Wata 4 kenan ko wata 5, sanda zan tafi za mu zauna da Yariman Bakura, tsohon gwamnan Zamfara, sai da na gaya muku wata mas'ala ce za su tattauna tsakanin shi da Malam Sa'idu, ya nemi kuma za mu je. Na ce madalla, muka je muka zauna. Da muka zauna, na daga cikin abin da yake faɗi, yana cewa har yi mulkin shi ya gama ban zo mun yi mu'amala ba. Me yasa? Ya yi mu'amala da kaza, ya yi mu'amala da kaza, ya yi mu'amala da kaza. Sai shi Malam Sa'idu Mai Kwano yake gaya mai, amma ranka ya daɗe, ka sha faɗin mun wannan magana, na sha faɗa maka halin Albani, amma dai tunda kana so ka ji daga bakin shi, bari ka ji. Na ce mishi a ba komai kai. Ya ce a to ko dai abin da Malam Sa'idu yake faɗi ne, kai kana ja da baya, kana kaza, kana kaza. Ni ce a tunda ka hulɗa da malamai ne. Ya ce a yi hulɗa da malamai izalai. Shi kenan sai na rabu da shi. Ba dai wayan wayo ba ne, kowa ya ja dan shi wayan a magana. Sai da magana ta nisa, sai zo yana condemning malaman gaba ɗayansu, bai kyala ko ɗaya ba. Yana cewa ya mu'amalanci malaman ƙasar nan kaf, ya gane cewa babbar himmarsu ita ce kawai ka ba su kuɗi. Ya ce dukansu, da 'yan izalan da 'yan ɗariƙan, ya ce kowane iri. To sai ya ce musamman yanzu ka dubi dattijo irin wane, sai ambaci sunan Ɗahir Bauchi. Ya ce idan zai zo, in falon ka ya zo, so yake kai ka sauka ka ban mishi kujerarka, kai ka zauna a ƙasa ka yi zaman tahiya a gaban shi, shi ya hau kujerarka ya harɗe. Amma kuma makasudin da yake so ka ɗibi kuɗi ka bashi ka sai mishi mota. Ya ce har yanzu, ya ce ba wanda za ka haɗu da shi yana son ya kawo maka yaya matsala addini da yadda za a warware ta. Wannan ɗan siyasa kenan, ya zira su ya bar su. Ya ce lokacin yana mulki, in suka zo suna kayaniya, suna kayaniya, in ya jefa kuɗi a raba musu, ya ce sai koma yana taro da kwamishinonin shi, sai ji su suna ta faɗa a tsakaninsu saboda an ba da kuɗi. Ya ce amma kafin a ba da kuɗi, ya ce sai ka shigo falon ka same suna ta gyangyaɗi, suna ta gyangyaɗi. Irin wannan ne shine da ya gama sai na ce to ranka ya daɗe, irin wannan ne kaso in shiga. Ya kata kenan kawai abin da zaka ce waɗannan malaman da ya huɗa da su kaf, me suka je suka yi musulunci da hudar da ya musu? Akwai ran da ya ce ƙungiyar Izala ta yi wa'azi da daddare, an zage shi, an yi kace-kace da shi, baya garin. Ya shigo da daddare, sai wani kwamishinan shi ya gaya mai, ya ce yana da wata miliyan 100, sai ya tafi tsakar dare je ya same su, ya ce musu wallahi baya gari ne, amma dama ga wasu kuɗi ya ware, dama yana nufin ainihin zai kawo musu kaza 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 kaza. Shikenan, ya ce suka karɓe, kuma da safe shikenan sai ga sun buge su neman addu'a. Ya ce jiya da daddare an yi kasa an zage ne, yau kuma da safe an yi mana addu'a. Waɗannan maganganun jama'a, Allah ya sani, da ni da shi da Malam Sa'idu Mai Kwano ya zaunar da mu ya gaya mana. Malam Sa'idu ya taɓa ɗauka ta kafin wannan karon farko, mun je akan wasu maganganun da don akwai makaranta ne lokacin da Malam Sa'idu ke gudanar mishi da ita. Abin takaicin irin waɗannan maganganu su ne rinƙa yi, wallahu alam, ƙarya yake wa malaman musulmi, batanci yake musu. To amma yaya aka yi har suka ba da dama wannan ta faru? Yau shekara ta wuce jama'a, ina baccin rana ne bayan na yi sallah azhar, sai wani aboki na ya bugo mini waya daga kan Alhaji Saminu Ibrahim Khalil. Ya ce malam ya Abuja? Sai na ce Abuja? Ya ce eh. Na ce a'a, gani kwanci a ɗaki na. Ya ce a'a, an ce duk an tattaro manya-manyan malamai, ga kucin Namadi ya tara ku ana baku abinci ana ta mishi addu'a. Sai na ce a'a, ni dai a yanzu ina bacci ne a ɗaki na. Sai ce wallahi yanzu yanzu nan wanda, sai ambaci sunan wani, ban san shi ba. Sai ce yanzu nan, ya ce ya ganka. To shi wannan ɗin ya san ni, ya san yadda nake da Alhaji Saminu ne, kuma a yadda ya ce mun sha haɗuwa da Alhaji Saminu, shi kuma ya zo, ai muna tare da Alhaji Saminu, shi kuma ya zo, kaga ma'ana ya san ni kenan. Shine yake bugawa, shi ma yana wurin, kuma yanzu ma ya wuce Mala Albani kaza kaza. Sai na ce a'a, ni dai a yanzu ɗin nan da muke magana yanzu na kwance akan gadona ne. Sai ce a'a. Na ce mishi a'a, ai ba shakka ba sabanin malamai, ai ma'ana ina kwance akan gadona ne, ni ba maganar shakka, kawai ƙarya yayi maka, iyakarta kenan. Ko kun gane ƙarya Kawai tunda da bai san ni ba ne aka ce mishi, to ya ce ya san ni kuma ya ce mun sha. Na ce ƙarya yi maka kawai. Sai na buga wa Tahir Umar Tahir, sai na ce mishi, a ranka ya daɗe. Sai ya ce eh, ashe ana taron malamai haka mu ba ku gayyace mu ba, ko don karatun mu yan wa'in wa'in ne? Sai ya ce a aka rama kalla, ai mu mun san irin waɗanda muke gayyata, kuma shine chief gayyata officer, officer gayyata shi ne. Amma abin da nake so ka gane a wurin fa, akwai Malam da, akwai Malam Sambo, akwai Malam Abubakar Ikara, Allah gafarta mishi, akwai duk wani malami da kake ji an gayyato ko ina, ko guda uku daga kowace jiha, sannan ko guda 5 daga nan jihar Kaduna, duka an gayyace su. Sai na ce mishi to Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Ne kara don ka ji. Sai na buga mishi, sai ce lallai duk ga munan kan mun taru. Ya ce sai dai akramakallahu, wallahi abin kunya ya kai abin kunya, ga munan yan boko su ne ta mana dariya, saboda an ka abinci, malami ya ga abinci mai daɗi mai kyau, sai ga wannan na banza ne, sai ya loda abincin da ya fi ƙarfin shi. Ba irin abincin shi ba, abu irin abincin ka ba ne mara maiko, abincin talakawa ba haɗe-haɗe a ciki, shi yasa ake ci da yawa. Abincin masu kuɗi yana da maiko da zuƙu-zuƙun nama da kifi ya ratsa ko ina, don haka in ka ci kaɗan, in ka ci kaɗan sai ka je ka ƙoshi, saboda akwai abubuwa a ciki. Amma naman ka ga dambu, dambun ne, duk wani nama kawai a ciki da ganye, ba abin. Amma saboda haka wallahi ce sai ga mutum ya sa abinci shin wayan boko sai ce suna ta nuna malamai su ne musu dariya, da ya fara ci kuma sai ya aje, sai ya ji ya ƙoshi. Sannan duk aka gama, ice ka san wannan magana ta Ibrahim Kasuwar Bacci nake da, yace ka san abu mafi takaici? Nace mishi a'a. Yace wallahi tallahi 50,000 50 aka ba kowa har Ɗahiru Bauchi, ba dubi nisan ka ba, ba dubi da ba, zaka kwana a nan ne, zaka kama hotel, zaka koma gida ne yau. Ya ce da aka gama kab, wai an zo an yi munna ne Namadi ya samu vice president, an yi mishi addu'a, an karanta Qur'ani, shine kowa aka ba da 50,000 50. Ya ce sun watse sun bar mu ne yanzu a nan hall din muna cin abincin, kowa ya gama ya ɗauki takalmin shi ya tafi.